Abin mamaki, wani mai laifi ya tsere daga kurkuku a Kano. Rikici ya kaure tsakanin Musbahu Amfara da 'yan gidan Gala. Tabbas wannan babban abin mamaki ne, wanda zai ma iya shiga jerin manya-manyan abubuwan mamaki da suka faru a wannan duniyar, wanda wani labarin mamakin ma sai ka ji kamar kawai ba gaske ba ne, kamar kawai ƙirƙirarsa aka yi. Kamar dai misalin wannan labarin da za ku ji yanzu, wanda labari ne na zahiri, labari ne na gaskiya da gaskiya, ba tatsuniya ba ce, ba kuma shaci faɗi ba ne. Babban abin mamakin ma shi ne lokacin da wannan mai laifi zai tsere daga kurkukun, sai da ya fara samu ya ɗaure masu gadinsa da igiyoyi, sannan shi kuma ya samu hanya ya tsallaka katanga ya silale ya tsere. Abin dai kamar a cikin fim, fim ɗin ma kuma irin na Indiya, wanda yanzu za mu kawo muku wannan labarin dalla-dalla don ku ji yadda wannan abin mamaki ya faru a jihar Kano. Babbar kotun jihar Kano mai lamba 2 wadda ke zamanta a sakatariyar Audu Bako da ke cikin birnin jihar, a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Yusuf Obale Muhammad, ta yankewa wani matashi mai suna Jamilu Tukur hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari bayan kotun ta same shi da laifin aikata fashi da makami da kuma laifin haɗa kai wajen aikata laifi, wanda a dalilin haka kotun ta yanke masa wancan hukuncin na ɗaurin shekaru 20 a kurkuku, wato a gidan yari. Wannan labarin kuma na Jamilu Tukur, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, ya faru ne tun a shekarar 2021 a lokacin da Jamilu tare da wani abokinsa suka ƙwace wa wata mata mai suna Bilkisu Haruna wayar hannunta, inda suka tare matar a kan titin gidan zu da ke Kano, suka ƙwace mata wayarta bayan sun zare mata wata sharɓeɓiyar wuƙa, wanda Allah ne ya sa da kwananta a gaba ba su kashe ta ba, kawai wayarta suka ƙwace. Lauyar gwamnati Barista Hafsat Kabir Sunusi ta gabatar da shaidu 5 a gaban kotu, inda shaidun suka tabbatar da cewa haƙiƙa an yi haka, Jamilu da abokinsa sun tare wannan mata a titin gidan zu da ke Kano, sun fito mata da sharɓeɓiyar wuƙa sun ƙwace mata wayarta. Yayin da lauyan waɗanda ake ƙara Barista Nasir Ibrahim ya yi ta ƙoƙari a kotun domin ya kare su. Bayan sauraron dukkan ɓangarorin biyu, wato ɓangaren Jamilu mai ƙwacen waya da ɓangaren Bilkisu wadda aka ƙwace wa waya, kowane ɓangare masu kare shi wato lauyoyinsa sun gabatar da duk wata hujja da za su gabatar, wanda a ƙarshe alƙaliyar kotun ta ce ta gamsu tabbas Jamilu ya aikata wannan laifi na tare Jamila akan titin zuwa gidan zu da kuma ƙwace mata wayarta. Don haka dai mai shari'a Yusuf Obale Muhammad ya yanke wa Jamilu hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari, sannan kuma kotun ta sa shi dole ya biya tarar kuɗi ₦50,000, sannan kuma kotun ta ƙara yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 6, inda a wannan hukuncin na watanni 6 kotun ta ba shi zaɓin tara cewa zai iya biyan kuɗi ₦10,000, wato kenan idan baya so ya ƙara yin watanni 6 bayan ya kammala shekaru 20 ɗin shi. To a dai lokacin da ake tsaka da shari'ar Jamilu a kotu, sai ma'aikatan kotun suke shaidawa alƙalin kotun cewa ai wani abokin Jamilu, wato abokin aikata laifinsa, mai suna Usman Aliyu ya tsere daga gidan yari na Goron Dutse bayan ya yi wa masu gadin gurin dukan tsiya, sannan ya samo igiya ya ɗaure su da ita. Ikon Allah, kai ka ce a fim aka yi wannan abin. Wato dai shi Jamilu da ake shari'arsa ba shi ne wanda yawa masu gadin gidan yarin dukan tsiya ba ya kuma gudu. Abokin Jamilun ne mai suna Usman Aliyu ya aikata wannan ɗanyen aikin, wanda a yanzu haka kotun ta umarci darakta na hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS da kwamishinan 'yan sanda na Kano akan cewa duk yadda za su yi su tabbatar sun kamo Usman Aliyu sun komar da shi gidan yari na Goron Dutse inda ya tsere. To wannan kenan. A wani labarin kuma wani zazzafin rikici ya kaure tsakanin jarumin Kannywood Musbahu aka Amfara da 'yan gidan Gala, inda 'yan gidan Galan suka yi matuƙar fusata da wata kalma da ya faɗa a cikin shirin Hadiza Gabon, wanda a dalilin haka 'yan gidan Galan suka yi ta fitowa suna ta lulluƙawa Musbahu Amfara ɗin manya-manyan ashariya. Su dai 'yan gidan gala ko kuma a ce 'yan gidan solo, tsakaninsu da 'yan Kannywood kamar ɗan juma ne da ɗan jimmai, ko kuma a ce kamar wa ne da ƙani. Domin 'yan Kannywood ɗin ma lokaci-lokaci suna zuwa gidajen gala suna yin wasa. To shi dai Musbahu Amfara yana da gidan gala ko kuma a ce gidan solo nashi na kanshi a Abuja, wanda gida ne da ake tara maza da mata matasa, wanda kusan duk matan da suke gurin mata ne masu zaman kansu. To sai Hadiza Gabon da ta gayyato Musbahu Amfara a cikin shirinta, ta tambaye shi cewa shin zai iya aure 'yar gala ko kuma 'yar fim, wato 'yar Kannywood? Sai Musbahu ya ce Allamfir ba zai iya auren 'yar gala ba ko kuma 'yar Kannywood, Allah ya kiyaye. Yanzu dai bari ku ji irin kausasan martanin da wasu mata 'yan gala suka dinga mayarwa Musbahu Amfara. Sai dai amma a shawarce ku rage sautin murya, wato ku ɗan yi ƙasa-ƙasa da sautin murya. Kasancewar yawancin matan gidan gala ko kuma matan gidan solo babu linzami a cikin maganarsu, sannan kuma a cikin maganarsu akan samu sakin layi, iya sakin layi. Don haka dai kawai a yi ƙasa-ƙasa da sautin murya a lokacin da za a saurari kausasan saƙonni da suka aika wa Musbahu Amfara.
Musbahu aka Amfara, na fito kai tsaye in yi magana akan ka ne fa. So zan faɗa maka gaskiya ne, ganin daman ka ne ka ɗauka, ganin daman ka ne ka ƙi ɗauka. Ka fito ka ce kai ba za ka iya auren mace wacce take solo ba, kuma baka so ƙanwarka ta yi solo, baka so ƴarka ta yi solo, kuma baka so wani daga cikin ƴan uwanka wani ko wata ta yi solo. Amma kuma ka je Abuja ka buɗe gidan solo ka zuba yaran mutane a ciki.
To Musbahu, mun ji maganan ka kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sunana Fatima Inkiya Tima Faya, mun ji saƙon ka, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, amma kai dai mu mun maka ranar da har ka mutu baka isa ka manta ba. Abinda muka yi maka da ka balaga ko iyayenka ba su ma ba wallahi. Mun ma rana ka raba 'ya'yan mutane da iyayensu, wani da asiri, wata da magani, wata da Allah, kuma nawa ka ci
Wallahi. Duk wacce ta zo gidan shi.
Ka musu ciki. Kawai dai yanzu ka fito a mutum ka ce babu hayaniya ta kare maka.
Yanzu da gidan a maraba gidan dan soja ke ci.
Baka san
Ya rasa mafita, ya rasa yadda zai Ya rasa me yake mishi daɗi, shine ya fito taka.
yana baza capacity.
Duk 'yan solon da ta zo gidanka he ka ci ta, ƙarya ne.
Wallahi haka kake.
Duk 'yan solon da ta zo gidanka he ka ci ta. Ƙarya ne. Ƙarya ne, ka gane ni Ummi Maiduguri ce, ka kalla fuska ta da kyau. Idan kuma ka ce ƙarya ne ka fito.
Mu'amalarka da 'yan kallon ka masu baka 5 da 10.
Idan aka ce ku daina shaye-shaye, in za a interview da ku sai ku ga kaman ana takura muku ne. Kawai ka zo ka samu kujera sai shaf ko ƙarya kake da tona ma kanka asiri. Ko kunya ma ba ka ji.
Yanzu kai An Fara, Musbahun An Fara, kai ka sani a cikin solon nan kai arziki. Ka je ka samu ka fara fim, ka fara yin waƙoƙi, amma wai kai ka rasa me zaka wannan ma 'yan solo, sai ka mana butulci ka ce mu matan solo saboda muna neman jinsin mu. In ba za ka iya yarka ta yi ba, dama duk wanda ya zama dan solo yana cin yar solo, to yarsa ma sai ta yi. Ka sa a rubuce ko ba yar solo ka aura ba, ko wanda bata taba fita nan da nan batun da uwarta ta haife ta, wallahi sai ta haifa mana yar solo, ta haifa mana dan solo da yar solo. Kagan dole sai an yi, sai ta haifa mana mai maɗugo, sai ta haifa mana mai luwaɗi. Abu biyu ɗin nan duk 'ya'yanka sai sun yi shi.
Akwai ciyamomi wanda ba su san me suke yi ba, gaba ɗayansu daƙiƙai ne, ba san me suke ba a rayuwarsu. Akwai ciyamomi wanda suka san mutuncin kansu, suka san mutuncin 'yan wasa, 'yan solo. A mu 'yan solo ne gaba da baya, kuma shekara aru aru muna yin solo. Ina tunanin Musbahu An Fara solo sai ka jira. Dole ka jira, akwai manya a gaban ka, ka jira, dole ka jira.
Waye kai? Waye san ka? Ina
ka kai nake Musbahu An Fara, da kai nake ni Abba Fansi, ka sani abokin Yusuf Zango, abokin dan Kololuwa, ka sani halaliyan mutanen Jos, ka sani ni na san ka, sanin gaibu la'adad, ka san mun san juna ni da kai. To ni nake faɗa maka abin da ka faɗa, kayi daƙiƙanci, kayi jahilci na Da ina ma kallon mai hankali, amma yanzu daƙiƙi nake da.
Wauta ce, wauta ce.
Akwai da kana kallon shi mai hankali, to ni bai taɓa burge ni ba.
Wato ba zan koye ma ba.
A Kannywood din ma an ba jahilci da jakanta ba, me kake musu?
Mu Allah ya yi mu 'yan solo ne, kuma in Allah ya yarda bi jahi Rasulullahi za mu aure 'yan solo.
Kuma 'yan solo muke so mu aura.
A ciyamomin gidan solo, yo ina Dogo Magilu, ina su mai keke, ina su Awwalu Jajaja, ya solon ta kaya da suwa, ina su Ibrahim Katu. Kai, musu ba gaskiya ko ka sa daƙiƙanci a al'amarinka. Kana da masaniyan da cewa ba wai domin ba mu san zafin kanmu ba ne muke nema muku kuɗi, kawai ƙaddara ce, kuma mai kyau da mara kyau in ta zo ma bawa dole ya karɓe ta. Musu bawa ya solo ta maka rana saboda ya solo ta ciyar da kayya, ta saya maka riga, ta saya maka wando, ta taimaka maka iyayenka. Saboda me? Da ba mata a gidan solo, uban wa zai ɗauki kuɗi ya baka? Ko uwarka ce take nema maka kuɗin? Dan duhun duhurun durun uwarka. To matan 'yan solo sun fi ka daraja.